Salamu alaikum. Amarya idan gani. Salamu alaikum. Ah, ya nake jin shiru? Ko ba ta nan ne? Me bi ina ga ta shiga makota a je a ɗan rewaye. To bari in ƙara kiranta in ji ko tana nan. Try and get later kuma?
Subhanallah.
Oh, a'udhu billahi. Ni hakkin sa na ji tsoro. A washe ba ke wace ba.
Kai.
Ina masu ɗakin kuma?
Kai.
Na'am.
Wajen wa ka zo ne? Ko ka yi batan daban layi ne?
A wurin mai ɗakin da zu amarya.
Wa kenan?
Ba haikarin ji aka ga amarya gidan nan ba? Ai mun yi da ita zan zo. To tunda dai ma Allah ya sa na ganki dama ba wani abu ba ne. Zuwa ne da magunguna na ce zan kawo mata.
Uzu billahi.
Gashi sai in bashi ki ajiye mata.
Wa uban wa turo ka da ba? Kai. Kai. Ku ne masu zuwa ku kashe wa matan aure waɗanda kwana 3 da ɗaurin aure yau ka biyo ka kashe mata aure. Da Allah ya sa bata fita ba shikenan sai ka zo yanzu in na ganka ai aure ya mutu.
Faɗa wa ƙiya. Da na ji ka ce wani kai. Tsirara ma ka ce mu wani kai duwa fa ganna fa ni ma fa da aure na. Da kika gani san kowa kin wanda ya rasa. Ah, dan Allah kake watsa ni. Sauri nake zan fita anguwa saboda guri ɗaya na tambaya. Amma bari in baki sako ki bata ga wannan.
Wa zai taɓa kayan boka?
Ba boka bane malam. Ke baki san wannan ba ko? Rike ki ci miki bayani dalla dalla. Wannan.
Ayya.
Wannan ya kika ji kanshin sa?
Wari ne. Ya na
Shashara ɗan larabawan asali kenan. Ki faɗa mata ita ta san da ake amfani da shi ga wannan. Saki shi ya kwafa.
Kai. Kai. Ban san shirme fa, ban san hauka.
Ko na hauka kuma ni a cikin ido ban da ruwa. Ni ba ina tunanin kamar na yi tunanin mai wanke wanken gidan ne shine nake baki sako ki bata. Ya sai zaki watsa ni. Ko ke ce mutum nata da rasa ma wanda za ta ɗebo sai ke wani wagan bari dan Allah duba.
Kai duk bayanin da nake ma baka fahimci cewa ni ne mijin bari kenan tukun.
Ai, ke baki Au, kai ne mijin?
Sai in fahimtar da kai. Billahi.
Ba faɗa zami ba. Na laifin ma da mutum da zai karɓar ma sako. Ga wannan.
La ilaha illallah kuma.
Haɗa masakai kenan. A ƙugu za ta ɗora su ki faɗa mata. Ita ta san amfanin shi. Ga kuma ɗan dangwale. Sai an yi ɗaiɗai. Wallahi an yi ɗaiɗai.
La ilaha illallah.
Ɗan taɓa ni in miƙe.
Na ci ubanka. Kwankwason uwarka. Ka ji shashashan banza shayi ka rinka iskanci kana neman kamar jogale.
Au, Ashe ba namiji ne. Ni ai ban saba ba. Da yake na saba a cikin su jinsi. Su abba in watsi in rewaye. In dandale.
Kai nan kana nufin mace ne kai kenan.
Au, ba kake gani.
Inna lillahi wa inna in dai baka mutu ba ba za ka gama ganin abin da da yake daudan duniya ko?
Ya kika A
Wannan ku ne masu sa a tashi alkiyama wallahi ko ba a shirya.
A lokacin ta yayi alƙawarin Allah baya tashi.
Wallahi azim aka biye ma in ba a busa alkiyama ranar Lahadi ba shege nake.
A ranar Juma'a aka ce ni fa ke daɗi na da keke wani sa'in kamar baki shiga aji ba. Ranar Juma'a aka ce za a tashi
To yaushe za a tsaya kuna irin wannan iskancin a kai har Juma'a ko ran Laraba ce ta kama busa ƙaho za a yi wallahi.
Ke malam na ganki gari guda. Taɓa ki da alheri.
Zan ci ubanka wallahi. Kaga abin da nake so da kai nan gidan matan aure ne. Ko a garinku in za a shigo gidan matan aure ƙofar gida ake tsayawa a yi sallama. Amma ka ƙure ɗakuna uku ka shigo min har turakata. Ka rinka min kwankwashe kwankwashen ƙofa kana wannan ko magani kake sayarwa ba ka tsaya a waje ba.
To ni ɗin aka ce miki ni ma a titi kika gani ina yawo? Ai ba gani na kika a titi. Ba ki ga mayafi a jikina ba?
To kai ba me ake cewa yan 60 ko yan 70 ko yan 100 ne ma?
Ah, da na ci kike goma goma sau biyar ai zan fi jin daɗi. Mu ɗan shiga cikin mu sa labule.
La ilaha illa da ubanka za su kai katanka da kai ka dubi gemu ya ɓeɓe fuskar ka rinka
Ke turare da irin wannan man da ake shafawa masu gemun na 'yan maza shi ne suke ɗaukan hankali za su ce ke ni wa wani sa rewaye ɗan taɓa ni da alheri. La.
Warka. Kaga ɗan iska mara mutunci.
Wai daga ina kika zo ko daga Dawanau kike ne?
A'a
Ya faman tara min jini kike yi. Amma ɗan daɗi nake jin kin taɓa.
In taɓa me?
Ɗan taɓa ni.
La ila kaga ta dawo ko?
Maraba.
Za ka kashen aure. Ne ma kake ka kashen aure wal kai ko? Kai ko?
To tsaya ki ji. Ni ho rashin mutunci in ba ni zan yi ba ba san sa nake ba. Yau sai dan na zo gurin ƙawata ki zo ki dinga tara min gari.
Haka ake yi? To ba na so, na rantse da Allah na san ke kusufa kusufa ba inda ban sani ba inda ake wannan rashin mutuncin. Sai in je in ba Jamilu ofisa ₦10,000 in ce ta yane mun ke ta ajiye min ita har ta sara a jefa makullin ma a cikin tekun Maliya. Ke rufa mun asiri in kina son ƙasa ki ta rushi ta shuri ba a yi wa meka haka. Karuwa ce ne mai aji dan ma na yi aure na tuba.
Kai yanzu aka sai wani baka kuɗi ya guga? Eh?
Ya kika ganin son kuwa kin wanda ya rasa? Bari dan taɓa ki.
Sai wallahi zan ci ubanka.
To
In baka shige ka bar gurin nan ba zan ma.
Yanzu zaki bata saƙon ko ba zaki bata ba?
Kai, in ka ƙara shigowa gidan nan ba ma saƙo ba, kai kanka sai ka zama saƙo a gun wasu wallahi.
To Allah ya miki gashin lalle akan kwalta.
Ubanka ya